Yi masa bita da ƙulli wajen hana ba da shi beli tsawon lokacin da aka nema, saboda kurum ana ganin cewar idan ya fito kamar yana yi wa gwamnatin barazana, tana tsoron sakinsa zai iya zamowa ba lallai ne buƙatar ta idan an zo zaɓe ta cika ba.
To yanzu dai bara tukunna miƙa watan gaisuwa ta da mai girma Ali Modu Sheriff Sas. Jiya ya yi auren 'ya'yansa a Maiduguri, wannan har shugaban ƙasa ma ya je. Muna roƙon Allah ya sa albarka a wannan aure, muna roƙon Allah ya ba su zaman lafiya, domin Sas mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mai amana ne, kuma duk a tarihin Arewa babu wanda ya aji tarihin siyasa irin Modu Sharif. A lokacin da yake so ya zama gwamna, a cikin jama'iyyar ya kada gwamna a primary election, gwamnan ya fita ya koma ta jama'iyyar, sannan ya kada gwamna a secondary election a lokacin da ake zaɓen gwamna. Kaga wannan shine jarumin ɗan siyasa. A tarihin Arewa babu wanda yake da tarihin siyasa watan ta jarumtaka da mutunci da girmamawa irin Ali Modu Sheriff. Kuma da gwamnatinsa ya taimaki mutanen Maiduguri, sannan ya taimaki malaman Maiduguri, ya taimaki 'yan siyasar Maiduguri da yawa. Wasu ya taimake su 'yan siyasa sun zama butulu, wasu kuma sun zama mutanen kirki.
A cikin wanda ya taimaka?
A cikin wannan ya taimaka.
Akwai wasu fitattu da ya taimaka wa suka zama
A sosai kuwa, akwai waɗanda suka taimaka suka zama butulu. Kusan yanzu watan ƙwaryarsu ce take kan dawo.
Ludayinsu ne ke
Ludayinsu ne yake kan dawo. Kuma ka san wani abu?
Jihar ne ko a wani guri?
Ko a ina ne ma dai, amma ka san dai a Borno aka ce. Kuma ka san wani abu da ake cewa ɗan Audu mutum mugun ice, sai shi za ka dasa sai ya girma. Idan ya girma, idan ka zo shan inuwa sai ku yi tawaye. To Modu Sharif bai ce ma ina son inuwar ba, ballantana bai doshi inuwa ba, amma saboda butulci aka wayi gari babu wanda suke gaba da shi irin Ali Modu Sheriff, saboda abin kirki. Ko yanzu ya aje rekod, ya yi mutane sun zama wani abu, a yanzu ma wani abu ne, amma sun zama 'ya'yan agwagi, sai dai mai gidansu ko babarsu ta bi su, amma su ba za su bi ba. Sun zama watan mutane butuli masu mance abin da aka yi. Amma ina so in gaya maka, Modu Sharif ya yi abin da babu ɗan siyasar Maiduguri ko kuma wani duk mukaminsa a yanzu wallahi bai isa ya kamo siyasar Modu Sharif ba, bai isa ya kamo wata ma'amala da al'umma irin wacce Ali Modu Sheriff yake yi a lokacin da yake gwamna da kuma yanzu ba. Saboda na yarda Modu Sharif ina tare da jama'a, kuma na yarda jarumi ne a siyasa, kuma na yarda biyayya tana sa mutum ya ci gaba. To Ali Modu Sheriff Sas siyasar ta ci gaba saboda bin iyayensa, ga kuma al'umma suna son sa, sannan ga al'umma kullum shi masa albarka suke yi. Amma wani idan ya samu mukamin, mutanensa Allah wadare suke ce masa, domin baya cika alkawari sai yaudara.
Wai amma kwamanda, ka gano haka misali, ko kun yi magana da Modu Sharif da ya
Wallahi tallahi bai mu magana shi ba, amma tarihin yana nan. Yanzu zaka ɗauko tarihin Abubakar ma Kano ka ce wani ba zai iya gaya ma shi ba. Tunda ake gwamnatin farar hula akwai wanda imai da kansa bawa mutane suka samu ci gaba, iraya ilimi, iraya komai, iraya karkara irin mai girma Abubakar?
To ai amma sau tari an ce ita siyasa dama babu masoyi ko maki na dindindin, kuma wani lokacin ma ta ciki na ciki ne ake yin abun a cikin ɗaki.
To mu muna roƙon Allah Duk makiyan Ali Modu Sheriff in a Maiduguri suke, Allah ya karya su, Allah ya ruguza su. Idan a Najeriya suke, Allah ya karya su, Allah ya ruguza su, saboda Ali Modu Sharif jarumin ɗan siyasa ne, ɗan halak ne, ba butuli ba ne shi. Kuma butulawa da igoya a siyasa za su ga ƙarshen su. Kuma Ali Modu Sharif idan ya alkawari cikawa yake, baya zancen banza irin ta waƙar da Shata iwa mai sarkin Daura yake cewa idan ya faɗa zai cika. Amma wasu daga cikinsu idan suka yi maka alkawari da safe, idan yamma ta yi sai su canza su mai da mutum kamar 'yan mata.
Akwai wani misali.